Shi ne ake kira da Jonah ko Jonathan. Ana ce masa Zunnun, sunan mahaifinsa Matta. Ya rayu a garin Iraki ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tura ga al'umma, yayi wa'azi, yayi wa'azi, suka ƙi amsa. Sai ya ga to tunda kun ƙi, in je wani wurin la'alla su su ansa. Amma fa Allah bai bashi umarni a lokacin da ya bar su ba. Hau jirgin ruwa da ni ne yin wannan tafiya, Allah ya saukar mai da jarabawa na tangadi. Masu jirgin ruwa suka ce, wane ne yake da wani laifi? Aka yi ƙuri'a, aka ƙara ƙuri'a, aka ƙara ƙuri'a, tana faɗawa kan shi. Aka ga to da a halaka gaba ɗaya, bari dai a ɗauke shi a jefa shi cikin ruwa. Shi ke da wuya, kifi ko ya haɗiye shi. Bai samu sukuni ba sai ya ƙasar ruwa ya kwanta, ya ci gaba da roƙon gafarar Allah, yana faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A tsawon kwana 40 Allah ya umarci kifi da ya je a mayar da shi. Yunus alaihi salam shine annabin da ke bin bayan annabi Zulkiflu, Musa yake bin sa. Allah ya ambaci annabi Yunus sau huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma.